An wajabta ta akan kowane musulmi namiji mazaunin gida, ɗa ba bawa ba, mai lafiya ba marar lafiya ba. Muna addu'a Allah ya karɓi ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya ji kan iyayenmu da kakanninmu, malumanmu na sunna da suka gabata, Allah ya kai rahama kaburburansu. Mu'assisi na wannan ƙungiya, Sheikh Ismailu Idris, da dukkan al'umma du'at da suka yi da'awa ta fahimtar addinin Musulunci da raya sunna, Allah ya kai rahama kaburburansu. Jagoran wannan aiki a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, bakin rai bakin fama. Muna addu'a Allah taimaki malam, Allah ɗora mana ayyukanmu baki ɗaya a mizanin lada. Allah taimaki mataimakan malam, masu taimaka masa, majalisa ta malamai da gudanarwa da agaji da sauran majalisu na jihohi da ƙananan hukumomi da sauran rassa, masu taimaka wannan addini da ilimi, masu wa'azi da karantarwa, da limamai, alarammomi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da addu'o'in alkhairi, masu taimakawa da dukkan irin gudunmawa da shawarwari. Allah taimake mu baki ɗaya. Allah ya fi mana kurakuranmu. To jama'ar musulmi, yau muna 13, 16, sorry, 16 ga watan Zulqa'ada, 1445 bayan hijira, daidai da 24 ga watan 5, 2024, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu kamar yadda aka saba, idan an zauna an tattauna akan abubuwan da za a yi wa mutane nasiha a kai, to sai mu zo mu yi wa junanmu nasiha ta cikin gida da ta shafi addininmu, da ta shafi rayuwarmu, ta shafi mu'amalolinmu, ta shafi ɗabi'unmu kyawawa na Musulunci. In akwai munana, mu gyara. Alhamdulillah, wannan makon zaman da aka yi ya nuna mu ƙara tunatar da alhazai waɗanda Allah nufe su da zuwa sauke wannan faradi na aikin hajji, wasu kuma nasu sunna ne don sun jajje sun jajje. Alhamdulillah, kamar yadda muka sani, wannan aiki na hajji ba abin ganin dama ba ne, ba irin yadda wasu suke kwaikwayon wasu ba. Mu Allah subhanahu wata'ala shi ya wajabta wannan aiki na hajji, ko dai a shekara ta 9 bayan hijira ko kuma shekara ta 10 bayan hijira. Kuma wannan aiki tun zamanin babanmu Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah ya bashi umarni cewa ka yi kira, mutane za su zo daga sassan duniya daban-daban da ƙafa da abubuwan hawa daban-daban, za su zo daga sassa daban-daban na duniya don su yi wannan aiki. Kafin Musulunci dama ana zuwa hajji, amma zuwa hajjin ba irin na Musulunci ba, saboda darajar Ka'aba da ɗaukakar da Allah ya yi mata, suna ɗawafi amma tsirara, kuma suna sa'ayi, saboda girman Ka'aba ɗin da Allah ya yi mata.
Tsirara suke ɗawafi da sa'ayi. Kuma a Safa da Marwa akwai gumaka guda biyu. Ɗaya a Safa sunansa Isaf, ɗaya a Marwa sunansa me? Itaq. Suna zaune wannan gumaka, in sun zo wurin, in za a wuce sai an nemi albarka a wannan wurin Safa da Marwan da muke gani. Amma da Musulunci ya zo ya share mu miyagun ɗabi'u, ya kafa yadda Musulunci ya ce a yi aikin hajji. Saboda haka daga nan aikin hajji ya zama farilla akan wanda ya samu iko, da namiji da mace da yaro matashi da dattijo, wanda duk Allah ya ba shi dama, da sarki da talaka, wanda duk Allah ya ba shi dama, to ya je ya sauke wannan farilla. Kuma idan aka yi ta wannan farillar, to mutum ya dawo kamar ran da aka haife shi, ya dawo kamar ranar da aka haife shi. Wanda aka haife shi yau akwai zunubi nawa a kansa? Babu ko ɗaya. Amma zunubin da za a kankare wa mutum, zunubin da ya ɗauka tsakaninsa da Allah na sagha'ir. Kaba'ir kuma sai an tuba. Saboda haka haƙƙin wani ma sai in ya yafe ko an biya shi. Amma haƙƙin bawa da Allah, in ya je aikin hajji mabruri, to Allah ya yafe masa. Allah ya yafe mana kurakuranmu. To jama'ar musulmi, Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani mai girma ya faɗi cewa: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله على الناس حج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. ولله على الناس حج البيت. Allah ya ɗora wa mutane ziyartar ɗakin Allah. Kowa da kowa mu ikon zuwa. Ikon zuwa tukunna, kai kana da lafiya da za ka iya zuwa, aikin da za a yi za ka iya. Sannan kana da guzurin abinci da za ka ci har ka je ka dawo. Lokacin da ake tafiya da ƙafa, wanda yake da sana'ar da zai riƙa yi a kan hanya, a yi zango a wuri kaza, wani lokaci ma sai su tsaya su yi noma a garin, sai kaka ta yi su sai da amfanin gona su ci gaba. Wasu da haka suka yi aikin hajji. Saboda haka wanda duk ya samu dama, to ya ziyarci wannan ɗaki na Allah, ya yi abin da shari'a ta ce ya yi. Wa man kafara, wanda ya butulce, ya ce shi ba zai je ba, kashe kuɗin nan kawai miliyan 8, ko ba haka ba? Ya ce shi kuɗin ya yi yawa, amma fa yana da yadda zai je ɗin. To idan ya ƙi, fa inna Allah ghaniyun 'anil 'alamin. To Allah mawadaci ne daga barin bayi gaba ɗaya. Idan duk bayi suka taru a duniya, suka zama zukatansu kamar zuciyar ɗaya da ya fi kowa fajiranci, to ba a cutar da Allah da komai ba. Idan mutanen duniya gaba ɗaya suka taru suka yi aiki mafi kyau daidai da zuciyar wani wanda ya fi kowa tsoron Allah, Aikin duk ya tafi uniform, ba su ƙari Allah da komai ba. Saboda haka, ko mutum ya je aikin hajjin ko ya ƙi zuwa, Allah ba zai cutu da komai ba. Na'am.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة آتنا محمدا الوسيلة والفضيلة والمقام المحمود الذي وعدته. الحمد لله ربنا بالإسلام دينا وبالإسلام. Na'am, saboda haka wanda duk Allah ya ba shi dama to ya yi wannan aiki, ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Buniyal Islamu ala khamsin: shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zakah wa hajji baitillah liman istata'a ilayhi sabila. Waɗannan rukunai guda biyar dole ne kowane musulmi ya yi imani da su, ya yarda da su. Amma ba kowa ne Allah zai ba shi damar aikata su duka ba. Ɗaya daga cikinsu shi ne hajji da zakka. Wani zai zama yana da tauhidi, kalmatai shahada, yana sallah, yana azumi, amma bai taɓa yin zakka ba, ko ta kuɗi, ko ta dabbobi, ko ta kayan gona, bai taɓa yi ba. Kuma wani bai taɓa zuwa haji ba, ko ya biya ko a biya masa, Allah bai kaddara ya samu ba, to ba shi da laifi. Kuma ba daidai ba ne ma mutum ya yi ta hankoro, ya yi ta hankoro, kama ƙafa, kama kai, kama hannu. Ina fata ana ganewa. Wallahi, wanda Allah ya rubuta shi, ko ana so ko ba a so, sai ya je. Saboda haka, wanda Allah ya ba shi dama ya je, gashi nan, man istata'a ilaihi sabila. Fatanmu al'ummar musulmi, har dai malamai masu wa'azi, dalilin da yasa nace malamai masu wa'azi su za a sa a gaba a ce ku koya wa mutane aikin haji. Idan mutum bai taɓa zuwa ba, aka ce ya koyar da aikin hajji, Komai tsawon karatunsa sai ya samu matsala a wani wuri. Saboda me? Bai je ya ga wuraren ba, ba zai iya sa mutane su fahimci abin da kyau ba, don babu misalin da zai iya bugawa, don kwa bai ga wurin ba. Haka ne jama'a, ko ba haka ba ne? Amma wanda ya je tun daga wurin ɗaura harami a Zulhulaifa, ga wanda ya to daga Madina, da zuwa ɗaukar harami ɗin, da nafilolin, da ci gaba da talbiya, da shiga Makka, da zuwa masauki, da ajiye kaya, da fitowa, da duba za a tafi harami ta wacce ƙofa zan shiga, domin kowace ƙofa akwai sunanta ta waje, akwai sunanta ta ciki. Lamba nawa ce, me sunanta? Ƙofar da ka shigo, in ba ka so ka samu matsala, sai ka duba sunanta ta ciki, to ka fita ta wurin. To in baka je ba, ya kasan wannan? Sannan in an gama, an shiga ɗawafi, ɗawaful ƙudumi, ɗawaful umra, me ake yi, me ake karantawa? Idan ka gama, ta ina za ka nufi Safa da Marwa? Kaga wanda ya san wurin dama ya san inda zai nufa. To a taƙaice dai, da waɗannan wurare, da Mina ɗin, da Arafa, da Muzdalifa, da zuwa jifan jamarat, duk waɗannan abubuwa karatu a littafi baya iya wadatarwa 100%, sai ka je ka gani. Saboda haka a biya wa malamai su je su gani da idonsu. Don me? Don su ji daɗin bayani. Da muka zo ana cewa za a yi wa'azi akan hajji la Juma'a a lajina kenan, sai ne ce, amma malam, a zazzaɓi wanda suka taɓa zuwa. Ta ce, to wanda bai taɓa zuwa ba ma ai ba laifi yayi ba, amma dai tsakani da Allah ba zai iya bayani kamar yadda wanda ya je zai yi ba. Ina fata muna tare. To amma son samu ne a ce duk masallacin na gaba ɗaya alhazai ne kai. Amma yanzu ina ga waɗanda ba alhazan ba ma sun fi yawa ko? To amma in so samu, kai, Allah ya kai mu haji gaba ɗaya, mu je mu dawo da yardar Allah, mu ci gaba da abin da Allah ya nufe mu da ci gaba da shi. Haka ne. Saboda haka wannan aiki yana da abubuwa muhimmai. Kun ga akwai abin da yake bata hajjin gaba ɗaya, an yi babu hajjin. Kuma shi kai, Allah da iko yake, idan ka bata haji, an yi harama kawai, mutum ya je da iyalinsa kawai suka sadu, ka yi harama, ka yi harama, to fa an samu matsala. Hajin nan sai sun ƙarasa shi a lalacen, kuma baɗi sai sun koma. Eh, su ƙarasa shi a ɓace, kuma baɗi sai sun koma. Saboda haka yana da muhimmancin gaske mutane su ci gaba da tambaya bayan karatu a littafi, yaya za a yi kaza, yaya za a yi kaza. Wato mutum zai sha mamaki, kuma mutum zai yi sha'awa idan mutane watakila a inda suke a garinsu ba su damu da malamai ba, suna ga kamar duk daidai ake. Limaman ma akwai wanda zai ce, to shi limamin in ma ba limanci yake ba, dole ya je sallar ba, saboda haka aikin ku ɗaya da shi, wai da kai da mamu da liman, wai aikin ku ɗaya. Akwai masu faɗa. To wani sai ya je aikin haji, da yake ya biya kuɗi da yawa, ga wahala, ga kaza, ga kaza, Sai dinga dubinka, don Allah malam ya za a yi kaza, don Allah malam ya za a yi kaza. To kai kuma malam ka ce ka yi fushi ne, ai ba ruwansa da kai a garinku. Wataƙila dama an biya maka don ka taimake shi, kuma ko kai ka biya da kuɗinka, haƙƙi ne a kanka ka ganar da wanda bai gane ba. Ina fata ana ganewa. To saboda haka jama'a suna ƙoƙarin tambayoyi, amma fa wani da an gama aikin haji to shi ba ruwansa da kai kuma, ko kun dawo gida wani a ruwansa. Sai ai malam ya taɓa koya mana aikin haji, malam Allah ya saka da alheri. Wallahi ba kowa zai faɗi haka ba. To in yana da kyau to sai a ci gaba da yi, in kuma ba kyau sai a gyara. Jama'ar musulmi, aikin hajji na farko a tarihin hijira ta 9 ko ta 10, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa jami'ai masu lura da alhazai. Kaga za ka iya cewa board na alhazai, za ka iya cewa team na Amirul Hajj, duk yayi. An ce Amirul Hajj na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nada, da ya raka alhazai 300. Ya raka alhazai nawa? 300. Ƙauli wani ya ce Abubakar Siddiq radiyallahu anhu shine Amirul Hajj na farko, ya jagoranci alhazai 300, aka je aka yi aiki. Wani ƙaunin ya ce Attab ibn Usaid al'umawi, wanda yake dama shine gwamna a Makka, shine gwamna a Makka, saboda haka an zo an same shi kenan, shi ya jagoranci aikin hajji. Ina fata ana ganewa. To kaulin da ya ce Abubakar ne na farko, ya ce shi wannan bawan Allah Attab ibn Usaid al-Umawi, suka ce shekara mai zuwa shine Amirul Hajj. Ina ji jama'a? Amirul Hajj. An sha wuya lokacin muna board akan wani zamani da aka ce an soke Amirul Hajj team. Sarkin Musulmi da sauran manyan ƙasa an buga, an buga, an buga, an ce an soke, ba shi da amfani. Kuma haka aka tafi har aka gama ba a yi ba a mataki na ƙasa. To watakila wasu jihohi ma ba za a rasa ba, amma dai mun ji farkon abin. Sannan shekara ta 3 Annabi sallallahu alaihi wasallama nan ne ya je aikin hajji, kuma nan ne shine Amirul Hajji da kansa sallallahu alaihi wasallam, hajjin ƙarshe. To akwai hajjin da aka yi ba Amirul Hajji? To saboda haka a taimaki alhazan nan, a nuna musu yadda za su gudanar da aikin nan. Yanzu malamai masu ba da kansu wajen wata nawa ana ta bita, ana ta bita, ana gwada wa alhazan yadda za su yi aikin. Malaman ne fa suka ba da kansu, malaman ne suka ba da kansu. Ya zuba mai a mashin ɗinsa, ya je ya koyar da alhazan ya dawo. Su suka sa kansu domin ganin muna son aikinsu ya inganta. Nan an neme mu a ƙungiya mu ba da malamai, muka bayar tun zamani wajen shekara kusan 20 da ta gabata. To ana son alhazan nan su yi aiki karɓaɓɓe a gun Allah. Kaga idan kana son alhazanka su yi aiki karɓaɓɓe, su yi addu'a Allah ya karɓa, ai za ka je ka gwada musu yadda za su yi. To haka aka yi ta yi fa. Saboda haka alhazai, malamai sun yi abin da suke iyawa. Saura kuma kar a yi ƙasa a gwiwa dai, ba kamar yadda wasu suke yi ba, sai ya kwakwaɓa maka shirme a aikin, sai an koma gida za a kwanta, sai ya zo ya ce, "Malam, ni ne na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza." A'udhu billahi minash shaitanir. Haka ka yi? Ya ce haka yayi. Ka rasa inda za ka sa kanka kai ma. Ya kwaba abin. Duk da a wancan shekaru sai mu rubuta lambobin wayan malamai, lambobin wayar malamai sai a manna a kowane gida. Idan ka ga dugu-dugu a ko'ina, kafin ka yi, bugawa malamin da ka fi sani. Ga lambobi, malam wane lambarsa kaza, malam wane lambarsa kaza, malam wane lambarsa kaza, malam wane lambarsa kaza. Haka ake yi. Amma duk da haka wani sai ya kwaba din, sannan ya zo in an dawo gida ya tambaye ka. To, ɗan adam kuma, in ka tara mutane da yawa, dubbai, dole sai ka samu matsala. Saboda haka, don Allah a tuntuɓi malamai abin duk da ya shige duhu. Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya shi aiki ne na ibada, a cikinsa akwai saƙafa, ƙara wayewa. Wani tun da yake bai taɓa ganin Wani tun da yake bai taɓa ganin garin fararen mutane zalla ba, sai duk fararen mutane ne a garin, wani bai taɓa yi ba a duniya. Idan ya je haji, ba ka gan mu baƙaƙe da yawa ba a Afirka nan? To wallahi kafin ka ga baƙi ɗaya sai ka sha wuya. Kafin ka ga baƙi ɗaya sai ka sha wuya. Musamman da za a je Mina ko Arafa, inda kowa ya zo, in mutum ya yadda ya ɓata, ko da wani ya ce arkanul hajji hadda ɓata a ciki, shi ma wajibi ne kowa sai ya ɓata. Amma yana bayani ne akan yadda ba wanda zai yi gwaninta. Sai kana cewa su kansu sun baza ma'aikata a Arfa da Mina da map na duniya a hannunsu, da map ɗin ƙasar, kuma sun karanci abin. Idan ka ɓata, sai ka samu waɗannan yara suna tsitsaye da map a hannunsu. Na ɓata. In aka yi sa'a kana jin yarensa, to an yi sa'a. In ba haka ba, ka yi ta kurma ya ce, to dole, ai za ka yi magana dole ko da hannu. Ka ini kana yawo, ka kasa ganin baƙi ko ɗaya. To idan ka ga baƙaƙe ma sai ka ce, "Alhamdulillah." Wallahi ko ɗan Sudan ka gani, sai ka ce, "Ka ji daɗi." To wataƙila ka samu alamar za ka ga wani baƙin. Daga baya in aka yi sa'a ka ga ɗan Nijar, sai ka ce, "To wataƙila ɗan Najeriya yana kusa." Haka abin yake. Saboda haka idan mutum ya je zai ƙaru da ibada da sauke farilla da addu'o'i, sannan kuma zai ga duniya. Don duniya ce ta haɗu duka, duniya ce ta haɗu. Saboda haka a tsaya a yi aikin da ya kai mutum, kar mutum ya shagaltu, zan je Mina, zan je kaza, zan je kaza. In ka gama muhimman ayyukanka na hajji, akwai lokaci, za ka iya zuwa yawon shaƙatawa.
Shi kuma wannan baya cikin aikin ibada. Zai sa ka waye. Wani ce yana so ya je kogon Hira, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna aka yi masa wahayi. Wani ya so ya ce a kai shi kogon Saur, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓuya da shi da Abubakar radiyallahu anhu ma lokacin da su yi ƙaura, kafirai suka nemi su halaka su, suka shiga kogon Saur. Wani ya ce a kai ni in gani. Kaga ba wani inda aka ce ka je ka ga kogon Saur ka samu lada kaza, amma za ka ƙara wayewa ka ce kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi aiki. In ka ga wurin inda suka shiga din, za ka ƙaru. Ina fata muna tare jama'a. To jama'a, aikin hajji yana dunkule da wayewa, harkokin rayuwa ta duniya. A nan ne, ko a harami, ko a gida, ko a kan hanya, ko a sayan kaya, ko a meye, za ka iya kai hira da wani a kan ƙasarku, kai hira da wani ko wani ya hira da kai a kan ƙasarsu, ku ƙaru da juna. Yaya harka addini a garinku, a ƙasarku? Kaza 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 kaza. To yaya harkokin ci gaban ƙasa? Kaza kaza kaza. Ya harkokin kaza? Yaya harkokin kaza? Kaza kaza kaza. Za ka iya ka tambaya, ku ƙaru da juna. Kuma wasu ma a nan ne ake haɗa hurɗa ta kasuwanci, don ba laifi ba ne idan mutum ya gama aikin hajji. Wala junaha alaikum an tabtaghu fadlan min rabbikum. Ina gama aikin hajji ya cika daidai, ce to kasuwanci kuma bari mu je mu hira da 'yan kasuwan duniya. Ta yaya za a yi kaza? Ta yaya za a yi kaza? Yaya hannun jari yake a kaza? Yaya za a samu kamfani kaza? Ya ake kafa kamfani kaza? Ya ake kaza? Sai ka je ka tattauna, duk duniya tana wurin. Garin da ba za ka iya zuwa ba, ga mutanen garin Allah ya kawo maka, za ku tattauna. Shine Allah ya ce babu laifi a kan ku, ku nemo falalar Ubangijinku da kasuwanci da hudda ta ƙasa da ƙasa bayan aikin hajji. Musulmi kar ya zama kifaffe, ya zama miƙaƙƙe wayayye, kai hudda da mutane. To bayan wannan, addu'o'i jama'a. Kun ga Allah subhanahu wata'ala ya yi mana alƙawarin in muka roƙe shi zai amsa mana, ko ba haka ba? Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan bayi suka tambaye ka, bayina suka tambaye ka labari na, inji Allah, kusa nake ko nesa? Ka ce kusa nake, ina amsa kiran mai kira in ya kira ni, amma shi ma ya amsa kira na. Amsa kiran Allah shine bin umarninsa. Kowa ya bi umarnin Allah, in ya kira Allah sai Allah ya amsa kiran Allah. Da neman lahira, da neman duniya, da neman duk wani abu da ya halatta ka neme shi, an baka dama. Ba shine Allah subhanahu wataala yake cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa fil akhirati, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. Allah yake cewa daga cikin mutane akwai masu cewa ya Allah ka ba mu mai kyau a duniya, ya tsaya a nan kawai, wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Allahu akbar. Ya nemi duniya kawai, ya ce lahira ko oho, ya ce daga duniya sai Kaduna. Allah sarki, wallahi daga duniya sai barzakhu, daga barzakhu sai lahira.
A can ne dawwama take. Daga cikin mutane akwai masu cewa rabbana atina fid dunya hasana, Allah ka ba mu mai kyau a duniya, wa fil akhirati hasana, a lahira ka ba mu mai kyau ya Allah, wa qina azaban nar, ya Allah tserar da mu daga azabar wuta. Allah tserar da mu daga azabar wuta. Allah ya ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu. Irin waɗannan mutane suna da wani rabo na musamman da Allah ya tanada mun saboda aikin da suka yi. Wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaggawar hisabi ne, nan da nan an gama hisabi sai Allah. Amma je ka ka dawo sai kotun Najeriya ko kotun duniya haka take ko ina ko shekara 10 ana shari'a kuma an gane komai. Ta wani mai ƙaramin haƙƙi har ya gaji ya jefar, ba haka ba ne? Amma wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaggawar hisabi ne. Ga gaskiya a fili, ga ƙarya a fili, alhalalu bayyinun wal haramu bayyinun, sai ka yanke hukunci kawai. A ce je ka ka dawo, je ka ka dawo, wani kuɗin zuwan ma sai ya ranta, ƙarshe ya ce kai ya bar wa Allah. Allah kiyaye mu. An ce wasu ƙasashen ba a haka. To Allah gyaggyara mana, ko kuma mu ce Allah ya taimake mu mu gyara. Allah in shi zai gyara ta abun fa bayan da ake so za a yi ba, amma Allah ya taimake mu mu gyara. Saboda haka jama'ar musulmi, da wurin dawafi, da wurin sa'ayi, da zaman Arafa, da zaman Muzdalifa, da zaman Mina, duk waɗannan wurare wurin addu'o'i ne. Addu'o'i, addu'o'i, karka gaji. Kuma wataƙila ma wa ya sani ko zuwanka na ƙarshe kenan, ka ɗebo komai da komai da Allah ya yarda da shi ka roƙa. A Arfa wasu ta yawo da zai su hau kan dutse su wani ya faɗo ya ji ciwo. An ce ka tsaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama inda ya tsaya a Jabal Rahma, farfajiyar Jabal Rahma, yace waqaftu huna, ni na tsaya anan, wa arfatu kulluha mawqif, amma Arfa duk wurin tsayuwa ne. To an ce duk wurin tsayuwa ne. Idan aka ce inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ɗin nan duk duniya sai ta tsaya a wurin, mutum dubu nawa za a kashe wurin da ya tsaya shi kadai? Ka ce kowa sai ya je ya tsaya a gun, mutum dubu nawa za a kashe? Saboda haka wa arfatu kulluha mawqif, Arfa duk wurin tsayuwa ne. Bayan wannan ya jama'a, muna ƙara addu'a ga ƙasar mu Najeriya. Kun ga batun mulki ya shekara, sabon mulki ko? To ana neman addu'o'inmu gaba ɗaya, kowa da kowa mu ci gaba da addu'o'i. Wasu jihohi matsalolin da suka same su sun fi na baya, wasu jihohi ba su da matsalolin da yawa yanzu suna da su, wasu jihohi matsalolinsu sun ragu. To gaskiya muna gode wa Allah, jihar Gombe Allah ya ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya. To mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya ƙara ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Sai da kwanciyar hankali da zaman lafiya ake zuwa sallah, a yi ibada cikin nutsuwa, a je kasuwa a buɗe kanti a cikin nutsuwa, a je ofis a buɗe ofis da cikin nutsuwa, mai sana'a ya yi, matafiya su yi, duk wannan sai da zaman lafiya. Saboda haka jama'a mu ci gaba da roƙon Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah ya karɓi ayyukan mu, ya yafe mana kurakuran mu. Sannan maganar noma, kowa ya yi tunanin inda zai faro. Inda baka taɓa yi ba bana, don Allah ka ce bari in gwada. Abin fa tsanani yake ƙarawa. To kai ka zama jami sandararre kullum, ai ka gwada ko irin na wasa ɗin nan, irin wasan yara, Sai bari in yi gona. Ka gwada, ka ce Asabar da Lahadi ina riƙa zuwa, ina gewayawa, ina gewayawa. Yaranka da ban san bishiyar gyaɗa ba, ana ce a nuna masa bishiyar gyaɗa. To kai yaro ya tashi akan irin wannan, ina magana? Idan ta ɗauro sai ya yi noma da ya ci, ai mutuwa zai wannan. Wata sai ta ɗauro ɗin, rayuwa ce. Kar ka ɗauka cewa kullum za ka ji daɗi. Mutum nawa suka ji daɗi suka rasa shi? Mutum nawa ba samu jin daɗi ba suka samu yanzu? Saboda haka kowa ya tanadi yadda zai yi noma. Allah ya sauƙaƙa mana harkokin noman da taki da maganin ƙwari da iri mai kyau, a tanada, a tanada. Allah kuma ya ba mu ruwa mai albarka, ba mai rusa gidaje ba, ba mai rusa gonaki ba, ba mai cinye gidaje a kwaruruka ba. Allah ya mana wannan baiwa, Allah ya ba mu mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.